Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Nuruddin Muhammad Mahe, shugaban ƙungiyar Sokoto Heritage Reloaded Initiative, wato ƙungiyar farfaɗowa da tarihi da al'adun daular Usmaniya. Ina amfani da wannan dama domin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu muka fara azumin nan, kuma Allah ya gwada muna mun kai ƙarshen shi lafiya. Saboda haka muna godiya da wannan ni'ima da ya yi muna. Muna roƙon Allah Ta'ala shi karɓi dukkan ibadodinmu, shi sanya su a cikin mizanin ayyukanmu, kuma shi gwada mana baɗin baɗaɗa. Ina son in amfani da wannan dama domin isar da saƙon barka da sallah zuwa ga iyayena, musamman mahaifiyata, tare da ainihin iyalina da kuma 'yan uwana da abokan arziki, da kuma mai girma jagoranmu, jigo, uba kuma shugaba, wato mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, da ilahirin jama'ar jihar Sokoto da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Sokoto, da kuma 'yan uwana matasa baki ɗaya. Ina roƙon Allah Ta'ala shi karɓi dukkan ibadodinmu kuma shi gwada mana baɗi lafiya. Ina so in ƙara amfani da wannan dama in isar da saƙo na musamman cewa su sanya waɗannan halayen waɗanda aka koya a cikin Ramadana a cikin dukkanin gwagwarmayarsu. Da fatar Allah Ubangiji Ta'ala shi mana jagora, kuma mu yi ƙoƙari mu ɗebe ƙyashi da hasada ga dukkanin al'amuranmu. Abinda duk Allah ya ba bawa, to babu wanda ke iya hanawa. Abinda kuma bai bashi ba, to babu wanda zai iya sa a bashi. Saboda haka a koda yaushe mu sa wannan a cikin rayuwarmu, mu ci gaba da addu'a, saboda Allah shi ne ke biyan buƙata ba wani mutum ba. Saboda haka ina wannan shi a kira na zuwa ga matasan jihar Sokoto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.